A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin ƙashin dabbobi. Ga abin da Shafir Gani Anabul ya fassara a cikin littafin sa Tadir, mujalladi na farko, shafi na 239, babul aini, babi da yake magana akan harful aini, yake cewa idan kai mafarkin ƙashin dabbobi a cikin mafarki, wata dukiya ce tararriya da ake danganta ta da ainihin ƙashi ɗin. Tararriyar dukiya ne, saboda ƙashi shi yake haihuwar nama, shi yake haihuwar watan ainihin ɓargo da jini da sauransu, a ciki ake samun wannan. Saboda haka in an samu ƙashi za a iya samun nama kenan da ɓargo, kuma ana iya saida su zama dukiya. Saboda haka duk wanda ya ga ƙashin dabbobi, to ba ƙashin ake nufi ba, dukiya zai samu, dan an saida naman za a iya samun dukiya. Saboda abin da ya sa malamai da suka yi nisa da sosai suka fassara wannan mafarkin da haka, aya da ta zo a cikin Suratul Mu'minun a aya ta 14, sura ta 23, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa summa kasaunar izama lahama, sannan muka tufatar da shi ƙashin nama. Saboda haka shi naman yawanci sai an samu ƙashin sannan naman ya tabbata ya tsaya. In babu ƙashin a naman shi ma ba zai tsaya ba. Saboda haka duk wanda ya mafarkin ƙashin dabbobi, mai yawa wani arziki zai samu babba wanda zai mamaki a kansa, kuma zai zo masa cikin sauƙi. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi, shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.